To jama'a masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum. Kamar kullum dai muna tare da sarkin sarakunan ƙungiyoyin damben Najeriya, Mamman Bashar Ɗanliti, ambasada kuma na zaman lafiya a harkar dambe a tarayyar Najeriya. To Mamman Bashar Ɗanliti, yau dai an yi ajo, alkawari ya cika wanda ka ɗauka na yi wa waɗannan sarkin dambe da ɗan galadima a yin ajo. To an yi wa sarkin dambe ajo yau, kuma da dai an ce za a shiga ajo naira gidan dambe naira dubu dubu, amma sai muka ga an shiga gidan dambe naira 500 500. To ko me ya faru? Sannan kuma mun ga kana nishaɗi yau duk da cewa manyan 'yan dambe ba su zo wannan ajo na Alƙanin Bello ba. E, menene ya kawo maka wannan nishaɗi a wannan rana haka?
To na farko mun gode wa Allah a yadda muka tsinci kanmu a cikin dambe a Najeriya. Gaskiya yau nan na cikin nishaɗi, mun na cikin nishaɗi. Na farko a kullum abin da muke faɗa ba kuɗi muke nema ba, mu ce muna mu nemi kuɗi da ba, sai mu dinga tsaya muna duba adalci. An zo za a yi ajo, Dogo Mai Takwasara, Dogon Ginga da shi da abin nan ce to wanda ya ci sarauta shi za a yi masa ajo. Alƙalin Bello Allah ya bashi nasara, kuma aka zo auren ajan nan nashi. Mun faɗa cewa kowa ya je ya nemi 'yan dambe za su zo su taya dambe, don ita ƙungiyar dambe akwai wahala. Kai za ka nemo 'yan dambe, kai za ka yi komai da komai, ka nemo 'yan damben ka, su kuma 'yan kallo za su shiga gidan dambe ₦1,000. Amma duk ranar da aka ce baka nemo 'yan dambe ba, to fa ba za a shiga gidan dambe ₦1,000 ba, 500 za a shiga. Saboda a yi wa 'yan kallo adalci, ba wai kawai a zo a karɓi kuɗin su ba, ba adamu ba. Sannan 'yan manyan 'yan dambe, gaskiya 'yan manyan 'yan dambe sun zo tunda an yi biki na ƙarƙashin a Jamus, ƙarƙashin kataka babu na 'yan kuzo. Na ga Autan Mamman, na ga Bagon Shagon 'yan Sanda, kuma gashi ana biki ajo na sarkin dambe. Amma in ba su zo ajo ba, ba tsaya adalci ba, Autan Mamman dambe zo adalci ba. Magana ta gaskiya yana da gaskiya. Dan dalili abin da ya sa mun je championship a Abuja za a yi ajan shi, dukkan su sautar dan manzon su ba wanda ya tsaya wurin ajan shi. Kamata ya kuma za mun shiga mun kare Talata tsaya ko zuwa kwana 2 a yi ajansa, kaga zai ji daɗi, amma ba su musa ba. Amma shi Bagon Shagon 'yan Sanda kowa san alheri dai mutum ne wanda baya da kirki ba, sai dai haƙuri kawai. Kuma da za a yi addu'a kawai, ba kamata ma a faɗa laifinsa ba, kawai sai dai a ce Allah ya shirye shi. Duk abin da zai sai da ce Allah ya kamata ko me yake dai ai Alƙalin Bello dan Jamus ne kuma sarkin damba ne, ya kamata ai a ce ya tsaya a taya shi murna, amma ya kama ya tafiyarsa. To abin ya ban nishaɗi, baban gida katukan Mabalwa shi ya ba nishaɗi. Abin da ake suke ganin cewa sun yi za su hana Alƙalin Bello ya samu abin da zai samu, kuma sai ga baban gida katukan Mabalwa ya yi walwala ta kai ta 500,000. Ni kaina abin da aka bani 50,000. To kaga kwa dole ne in fito cikin nishaɗi. Alƙalin Bello ya samu alheri, irin su labaran suwaye duk kowa ya samu alheri.
Kuma mun shaida sarki.
Kuma yi masu YouTube kun shaida an muku alheri.
Gaskiya.
Dole ne in yi farin ciki ni ma in ji daɗi, saboda cewa magana ta gaskiya inda za a ce a Najeriya a samu irin su baban gida katukan Mabalwa masu taimakawa damban, to da damba ya kai labin ɗin da ba taɓa kaiwa ba. Amma kullum ɗan Litinin yake karkar dambe, kuma kullum ɗan Litinin yake challenge, kullum ɗan Litinin je da moke ɗin nan ya sussufa ta, ya fidda kuli-kuli, ya fidda dukusa, ya mai duka, ya zo ya kai kasuwa ya yi kuli-kuli, ya markaɗa man gyaɗa, ya sai kwalba, ya sa abin nan. Amma kullum ta Allah gani ake ɗan Liti baya yin daidai, a ɗan Liti ba daidai ke, baya jin shawara, baya jin me. To amma yanzu shi ka taka ma da abin da ɗan Liti take samu bai ce a'a ɗan Liti ba zan ba, ya ce ka ɗan Liti kai ma mun ga kana ƙoƙari, ga a wata na baka, yake kuɗi ya ba da. To kaga dole ne in ji daɗi kuma an yi farin ciki da cewa kuma na ga al'umma suna cin suna nan. Yanzu katukan Mabalwa shine ya kamata ma a ce ya zama president na traditional sport na ƙasa. Tunda yanzu gashi za a yi festival, president din ya kasa shiga ya fita ma a dawo da traditional sport, saboda ba san ta da bullo ba, tunda ba ra'ayinsa ba ne, gwanda ba wasansa ba ne. Amma yanzu wanda yake da yanzu ka taka Mabalwa daga nan zuwa miliyan 10 zai iya bayarwa, ya san ta inda zai binda shi da president na traditional sport na ƙasa. Abinda kuma ake so a harkar dambe, manya masu ba da alheri su shigo cikin harkar dambe, sun ga taimakawa a cikin harkar dambe, ka dinga mutane alheri. Kuma sannan ni yanzu abin da ya rage a kare wani katukan Mabalwa, eh baba, abin da ya rage maka kadai yanzu kawai ka ɗauki championship naka wanda za a samu kuɗi ko mota ko mashin.
Kuma a yi welfare, mutane su san da cewa kai kana ƙaunar traditional sport na Najeriya gaba ɗaya.
Sarki, kamar misali shi Alhaji Babangida Katukan Mabalwa, ana sa gasa, individual mutane suna iya sa gasa. Misali shi a yanda yake yanzu, ai ya kamata a ce ya sa gasa ta mota ta matasa a wannan gida tasa ta kashin kansa, Babangida Katukan Mabalwa, ko kuma mu ce ƙungiyar ɗaukaka al'adun gargajiya foundation, ƙungiyar da yake shugabanci kenan. Misali yanzu idan ya kawo maka wannan shawara, na'am kake da ka amsa wannan gayyata?
A to ai wannan ma shine ma cancanta wanda ya kamata ya yi shirya gasa championship wanda duk duniya kowa zai sani. Ina gaya maka cewa shine ya kamata ya zama chairman na traditional sport na Najeriya gaba ki ɗaya. Saboda me yasa dukiyarsa, mai ba da abin ƙarfinsa, mai ba da kuɗinsa, shine ya kamata ya yi abin nan ɗinsa. Yanzu mun tambaye ka, me yasa Abubakar Ganda, shugaba na Aflawo na ƙasa, ya zama cewa president na kokowa na Afirka, ya zama president na kokowa na Niger? Saboda ungo zai iya ba da ko nawa ne ya biya. Yanzu wani tafiya ta tashi ba zai iya fidda kuɗinsa ko miliyan nawa ne a je ƙasar waje a dawo. Dole aka bashi president na Aflawo na Afirka baki na duniya ba gabaki ɗaya. To da aka ai mai zuba kuɗinsa shine ya kamata ya yi. Ya zuba yanzu kamar wannan garkuwar jamawa da aka zo aka naɗa shi, wannan shi garkuwar jamawa ɗin na Naziru.
Naziru. Mm.
Yanzu yau abin da ya yi da Allah bai burge ka ba kai da kanka.
Gaskiya.
Ya zo ya ɓulla rafa yan dubu goma goma, yan naira goma, naira ɗari ɗari, ya fi da rafa ta kai uku wanda ya liƙa wa Alƙanin Bello, ya liƙa maka da kuma zo fidda, ya fara fidda naira dubu dubu yana bayarwa, kuma an ce yaro ne.
Mm. Mm.
To yaro ba yaro da ungo ba shine ba abin nan.
Mm. A to sarki, misali mun ji kana yaro da ungo, shi babba in baya ungo ya sunansa, sarki?
Eh, a babba an baya ungo to ai ya zama babban abin nan. Ba za mu raina kowa ba, kowa da irin gudunmuwar da yake badawa.
Haka ne.
Eh, amma kowa ya san gidan, ya san wanda ya fi shi.
Mm.
Ko ba gane ba? Kuma kanku a YouTube din akwai wanda ya kusan cewa wannan ya fi ku.
Eh.
Su ma waɗannan su ba ne suna ƙoƙari.
Mm. Mm.
Kuma muna buƙatar cewa su fara su ƙara yin ƙoƙari akan abin da suke.
Eh.
Amma dai ka taka gaskiya, ni dai alhamdulillah, ni dai na ci, ba zan ci ba. An yi mini wallahi, kuma sai godiya wallahi tallahi.
Mm. Mu ma mun ci. Mm.
Ba zan ce kuma Allah ya ƙara ɗaukaka.
Mm.
Kuma su kuma wannan wanda zai zo kuma daga baya ya ƙara taimakawa, ko wanda zai riƙa magana shawara ya ba da shawara, gaskiya shi ma it's very idea. Mu ma muna shi masa maraba, muna masa godiya. Amma ya kamata mu haɗu mu zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. Dukkan su jamawa da suke wannan su haɗu su ɗinke, su duba waye cancanta ya kamata a bashi ragamar jamawa don wasan nan ya ci gaba. Ba faɗan muke so a zo a yi ta yi ba, faɗan baya da daɗi, amma su dunkule a samu sarki wanda zai riƙe ragamar gaba ɗaya ta abin nan.
Sarki, bara mu dawo baya. Idan mu dawo baya kan ajan sarkin dambe Ali Kanin Bello da kuma ajan ɗan Galadima. An yi ajan sarkin dambe yau, manyan 'yan dambe ba su zo ba, an shiga 500 biyar. Misali shi ɗan Galadima, shi ma idan ta kasance irin haka 'yan dambe ba su zo ba, shi ma haka ta kasance 500 biyar ya shiga.
Ai ma sai ta wannan ma 300 ma za a maida, ai 300 ma za a shiga. Ai ina so nuna duniya cewa ai na ƙoƙari,
Mm.
sun san da cewa ana ƙoƙari.
Mm.
To yanzu za a yi adalci na maga su da kansu ma suke kansu bakin ciki, da kansu da kansu ma suke kansu bakin ciki. To na ga ɗan liti, saboda Allah ya zama cewa dan ba a jikin mu yake, kuma Allah ne ya riga yayi, idan lokaci ya wuce sai mu hakura.
Mm. Mm.
Amma magana ta gaskiya, idan aka zo ajar Dogo Mai Takwasara, in dai ba a kawo ba bai kawo yan wasa ba, shi ma ba za a yi wannan ajin ba. Ba mamaki kuma muna tunanin muna da competition ma a Sokoto, za a yi Kukubima, dan ba Kukubima. To in aka ce za a yi wani zaman Kukubima, to za mu yi haƙuri mu daga wannan ajin ya kai sati na sama, saboda muna can mun fi son muna nan a yi a kashe ta a binne ta sosai sosai.
Sarki, ta ɓangare na tambaya ta ƙarshe a wajena, akwai ka daɗe kana wannan harka ta dambe. Me yake kawo 'yan dambe mutum ya tashi ajo kaga 'yan uwansa 'yan dambe sun ƙi halatta ajansa, me yake kawo haka?
Abin da ya kawo wanda ke kawo wannan abin bakin ciki da kuma halin su. Halin ɗan dambe sai wanda ya san dambe, sai wanda ya sannan kuma waɗansu 'yan kallo ba sa gaya musu gaskiya, tsoron su ake ji. Wanda kana son mutum ba za a gaya mai gaskiya ba, to kai wanda ba za a gaya mai gaskiya ba, kowa za a gaya mai gaskiya. Suna da bakin ciki ne a junansu, ba sa ƙaunar su ga wani ya samu abu. Kuma da kullun sai ga mutum ya tafi a wahala. Idan ana ajan dan uwanka ko kuma ƙungiya ce ba kar ka je wurin dan uwanka ba, akwai wanda ya fi dan uwanka dan dambe, dan uwan dan dambe. Ni ba taba hana dan dambe je wurin ajan dan uwan ba, ban taba ba wallahi. Din da ka zo ka ce mun zo ka je wurin ajan wannan, ce to Ubangiji Allah ya kai lafiya, Allah ya kiyaye. Dan saboda na san baka da wani abin da ya wuce dan uwanka dan dambe. Ciwon dan dambe na dan dambe ne, ciwon ƙungiya na ƙungiya ne, ciwon dan kallo na dan kallo ne.
Wasu 'yan kallon, wasu suna ganin wai kamar wasu 'yan kallon suke hana 'yan damben zuwa wajen ajan Wurin ɗan dambe, duk da cewa ƙila suna ɓangare ɗaya.
Eh, akwai yan kallon ma kuma akwai ƙungiya. Akwai kallon yan kallon ma, akwai ƙungiya. Shi kullum ƙungiya ga yake waye wai me kake samu kullum ya ka samu ne. Akwai abin da yanzu da suke a yanzu da ban taɓa hana waɗannan bai zo je wani ajin wani ba, ban taɓa hana kuma waɗannan bai je ajin wani ba. Kuma me ba na samu a harkar tamba? Me ba na samu? Eh, komai dan ta dafa mana asiri, ta mana komai. In ma zaka bari ƙungiya dan gamba ya zumunci kan ka kaiwa, dan kai ma kana so wani dan dambe ta an ala ajan wani, shi ma wani ya je wurin wani. Kuma kai dan dambe da baka zuwa ajo, kai ma kanka kakewa, sai ka je ka taimaki dan uwanka, shi ma ta rana zai taimake ka. Duk abin da kai domin Allah za ka samu ci gaba. Da haka mu muna tunanin cewa yan ƙungiyoyin dambe ku daina hana waɗannan dambe je ajan dan uwansa. Wannan shine rayuwarsu, kuma shine za su rinka samun kuɗi a dunkule. Ba wai ku sa wai buga ku kwashe ba, ba wannan ba ne wai buga ku zo kai dambe da wani da wani ga kuɗi kaza. Ku sa zumunci tsakanin su, zumunci, saboda wata rana sai labari.
To alhamdulillah sarki, a kusan magana ta kusan ƙarshe wacce ni ma zan yi magana a kan wannan misali dambe wanda za a yi na ajan sarki, mu ce tsohon sarki Mai Takwasara. Kamar inda na ji sarki ya ce maybe za a iya daga ajan sai mun je mun dawo. To sarki, shine ba mu fuskanta ba, misali kamar da yin da an riga aka sanar aka ce sai sati mai zuwa za a yi na sarki, kuma mun ji sarki ya ce suna da wani biki wanda suna sa ran za a yi shi a garin Sokoto. To yaya abin yake?
Ba wai biki ba ne ba, za a yi kamfanin Kuku Bima suke ɗauki nauyin wani dambe da za a yi a Sokoto. Amma idan aka ce ai ka san su sai an ba da kuɗi, in ba ba da kuɗin da yan ba yan wasa da kuɗin za a yi transfer ba, ka san mutum ne zai iya dafka, zai iya warwarewa. To da haka ba wai lalle ba ne ba mun tabbata cewa, amma ajo na Dogo Mai Takwasara yana nan. Sannan kuma ya kamata kudawa na Najeriya, wai wai ina ma ba ƙungiyar dambe nake ba a Najeriya, kuma ina ma ina da kuɗi a Najeriya, da wallahi kuɗi sai ta tashi. Yanzu gashi Dogon Cisco yayi na uku, za mu je wurin ajansa. Kuma ya kamata a ce kudawa suka haɓasa na Najeriya suna nan sun yi shiru.
Shi ma na uku za a yi masa ajo ne?
Dogon Cisco za a masa maratan da ai ya zo na uku, ya kamata a ce na uku nan shi ma an taimake shi dan ya samu abin da zai ba. Ya zaka ce wai a na ɗaya da na biyu ba ne, ya kamata dan wancan ma da aka yi, an yi na ɗaya, an yi na biyu, an yi na uku. Amma bayan before bayan wannan za mu yi ƙoƙarin cewa muna da ajo guda biyu wanda za mu sannan sai masa dogon ajan Dogon Cisco shi ma dan ya dan samu wani abu. Mu dai kudawa muke magana na Najeriya gabaki ɗaya, irin manyan 'yan kallon na irin su Alaita daraktan magina, irin su Dakta, su Samiu Kala, su kai muna da su mai kayan inji, ga suna akwai yan kudawa wanda ni na san su masu hannu da shuni ne kuma suna iya taimakawa a kudu. To ya kamata kudawa dai, babban mutuwar damba a Najeriya kudu ne. Idan da akwai kudawa a Najeriya to kudu ba za ta mutu ba, saboda ita kuɗin ka kula da can din ma da arewa da gurma da suke haɗuwa wuri ɗaya, inda an yankin Sokoto da Kano da sauran mai kudawa ƴan ƙanƙana za su dinga dukansu. Amma yanzu kudu ta kai ga cewa yan damban da sai dai addu'a kawai. Amma kuma lokacin laifin ba walfaya ne, mai walfaya babu taimakawa yan damban a samu inganta rayuwarsu da sauran abubuwa. Kullum abin da ake zubawa ido dan liti shine, kuma dan liti yayi ba, kuma dan liti ya zo ya gina dan damban ma, kai sai ka ɗauke shi kai shi wani Abuja ko kuma kai shi wani Lagos ko kuma kai shi wani abu ka sa yayi indiscipline. To kaga ya kamata a ce kudawa na Najeriya an haɗa baki ɗaya, an sai da za a yi a fito da yan damba a kudu wanda cewa za a samu a dinga kowa ake bayi walfa yana ce na koshi yana abin da zai iya yin abin da ba taɓa tsammani ba. Su ma arewa ai kuɗi ne yake sa sana da gurin haɗa su ma. Duk Najeriya ba wanda ya fi gurin haɗa taimakawa yan damban su, kuma a ɓoye sun da su taimaka suna yi, ba sa yi ba, sai dai in kai rashin ɗa'a, idan kai rashin ɗa'a ne ba za su maka ba, za su rabu da kai. Amma duk da haka dai bari ka gani ajan Dogo Mai Takwasara, za ka ga abin da za su yi. Gurmaɗoɗi ni na sani a Najeriya akwai manyan gurmaɗoɗi wanda suke taimakawa yan damban gurmaɗa. Kudawa ne dai kawai za mu yi addu'a Allah ya kawo wanda zai tsaya tsayin daka ya cuci kafarsa ya taimakawa kudawa a Najeriya, inda damba zai gyara a Najeriya. Matsalar mu kawai damba a Najeriya yanzu kudu ne. Inda da kudu za a samu yan damba a Najeriya a kudu, to damba zai yi balance a Najeriya. Rashin damban kudu shine ya kawo lalacewar damba a Najeriya. Kake ganin ko ina masa.
Sarki, A cikin minti 1 me za ka rufe da shi?
To abin da zan rufe da shi dai, ina godiya ga mai girma Katukan Mabalwa da abin da yake a dambe, kuma ina koyar babban dan kuzo, shi ma ya zo ya yi ƙoƙarinsa a nan wurin, muna masa godiya. Sannan muna godewa wannan abin nan ɗin kuda a Jamus, Garkuwar Jamawa wanda ya zo ya ɗan liƙa abubuwan sa, gaskiya muna godiya. Duk wani kure da wani ba'are da yake Najeriya da gurma da muna masu godiya. Kuma muna cewa da Allah wanda muke so ba wai ko mun iya ba ne ko mun iya ba, kowa ya kama a ɗaga damba a Najeriya, dan wata rana mu, wata rana mu, wata rana ba mu ba ne ba. Kuma wasan da kake so a Najeriya shine in kana son wasan to ya kamata duk wanda zaka ba da gudunmuwa ka ba da gudunmuwa. Alhamdulillah, kuma muna cewa 'yan kallo na Najeriya gaba gida za a yi ajo Dogo Mai Takwasara, Dogo Ginga da Ginga ba sa yaro ba, da Ginga kai kayan wa yaro yawa ranar Lahadi mai zuwa, da fatan alkhairi.
To mun gode, Allah saka da.